نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da wannan yammacin na Lahadi, wanda shine yini na 23 a cikin wannan wata mai albarka na Ramadan, watan tara, shekara ta 1443 bayan hijirar Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina, wanda shi ya dace da yau muna 24 ga watan huɗu, shekara ta 2022 miladiya. Ya ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma na watan Ramadan da muke gabatarwa a wannan masallacin na Kwanar Rainbow Zango Kwatano. Idan ba manta ba, muna cikin Suratul Nisa. Je mun take kan aya ta ainihin 105 ko? Yau cikin ikon Allah za mu tashi kan aya ta 107. Yau mun tsaya kan aya ta 106. Yau za mu tashi kan aya ta 107. Muna fatar Allah ya mana jagoranci cikin abin da za mu faɗa, mu dace da daidai, ya ba mu ikon aiki da umarnin da za mu haɗu da shi, da kuma nisantar ababen da suke na hani da izina da lura. Saboda haka, malam, bismillah. Yastakhfuna minan nasi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله وهو معهم إذ يبيتون ما لا يرضى من القول وكان الله بما يعملون محيطا. ها أنتم هؤلاء جادلتم عنهم في الحياة الدنيا فمن يجادل الله عنهم يوم القيامة أم ما يكون عليهم وكيلا.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, yastakhfuna minan nasi wala yastakhfuna min Allah wa huwa ma'ahum. Ubangiji ta'ala yana ba mu labari akan ha'incin wa'annan mutanen masu wannan ɗabi'a, wa'anda suka ɗabi'antu da wannan ɗabi'a. Bayan Allah subhanahu wa ta'ala a baya ya nuna cewa kada mutum ya tsaya ya shiga waɗar mutumin da baya da gaskiya a cikin faɗarsa. Saboda haka ka ture masa laifi wanda laifinsa ne, ka tura ma abokin ainihin jayayyarsu. Ya aikata laifi, ka ce bai yi ba. Saboda haka ka tura laifin ga wancan abokin faɗansa, kuma alhali shi ne mai laifi. Saboda yana naka, ba ka son ya tozarta, ba ka son ya kunyata, saboda haka sai ka bubbuge masa laifi, ka ce bai aikata wannan laifin ba. Da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa yastakhfuna minan nasi, su masu wannan abin suna ɓoye laifinsu ga mutane, ba sa mutane su ga abin da suka aikata mara kyau, ba sa mutane su ji abin da suka yi mara kyau. Saboda haka suna ɓoye ma mutane laifinsu, ba su son mutane su sani, ba.
Ba su mutane su san abin da suke aikatawa wanda yake ba na daidai ba. Amma wala yastakhfuna min Allah, amma ba sa ɓoye ma Allah laifinsu. Saboda haka ba su jin kunyan Allah, ba san ce Allah yana kallon su ba lokacin da suke aikata wannan abun wanda ba su son mutane su sani, suna ɓoyewa, ba za su bari mutane su gan su ba. Amma kuma shi Allah subhanahu wata'ala yana ganin su, yana jin su. Allah ce suna ɓoye wa mutane amma ba su ɓoye ma Allah. Wa huwa ma'ahum, alhalin kuma Allah na tare da su da iliminsa, yana ganin su, yana jin abin da suke faɗa. Wannan yana nuna min da'afil iman, masu aikata wannan suna da raunin imani, wa nuqsanil yaqin, kuma da suna da ƙarancin yaƙini, kamar ba su da tabbacin Allah subhanahu wa ta'ala yana ganin su kenan, ba su da tabbacin Allah subhanahu wa ta'ala yana jin abin da suke faɗa. An takuna makhafatal khalqi indahum a'zamu min makhafatillah, saboda su a wajen su jin tsoron halitta, jin tsoron abin halitta mutane, indahum a wajen su a'zamu shine yafi girma, su fi jin tsoron mutane min makhafatillah akan tsoron Allah. Saboda haka fa yahrisuna bi turuqil mubahati, zaga suna kwaɗayi hanya wadda ke ta halal, wal muharramati, da hanya ta haram. Za su ɗauki hanya ko da ta halal ce ko ta haramun ce za su bi, ala adamin fadihati inda nas, dan dai kada su kunyata a gaban mutane. Saboda haka abin da zai sa asirinsu ya rufu, kada su kunyata gaban mutane, za su yi amfani da shi, za su yi amfani da wannan hanya ko ta halal ko ta haram, dan dai gudun kunyata gaban mutane. Wa hum ma'a zalika qad barazu Allah bil azaim, tare da haka sun wa Allah fito na fito bil azaim ta wajen aikata manya-manyan laifuka. Allah subhanahu wata'ala ya hana shan giya suna sha, ya hana zina suna yi, ya hana ainihin sata suna yi, ya hana cin amana suna yi, ya hana ƙarya suna yi. Sauraka ga sun wa Allah fito na fito na aikata abin da baya so. Kuma duk lokacin da za su aikata ɗaya daga cikin waɗannan laifuka, Allah ta'ala yana ganin su kuma yana jin su. Amma tare da cewa sun san Allah na jin su, sun san Allah na ganin su, amma kuma suna aikatawa, amma kuma suna jin tsoron mutane, ba sa ainihin bayyana ma mutane, ba sa barin mutane su san wancan ababen nasu. To kamar yadda mutum baya son mutane su gan shi yana aikata wani abu wanda yake ba na daidai ba, to ya sani Allah subhanahu wata'ala shi ma yana ganin sa. To kamar yadda ba ka son mutane su san abubuwan kamar sa kyawu, to kai ƙoƙari mana Allah subhanahu wata'ala shi ma kada ka aikata ababen da baya so, tunda yana ganin ka. Walan yubalu, amma ba su kula ba, ba su damu ba, bi nazrihi wa idla'ihi alaihi, da cewa Allah na ganin su, Allah yana hango, yana leko duk abin da suke yi. Wa huwa ma'ahum bi ilmi fi jami'i ahwalihim, Allah na tare da su ta iliminsa a cikin dukkan halayen da suke ciki na maganganunsu da ayyukansu, khususan fi hali tabyitihim, musamman a cikin halin ɓoye abin da suke. Abin da kake ɓoyewa ba ka son wani ya gani, ba ka son wani ya ji, ta Allah subhanahu wata'ala shi ya gani kuma ya ji. To raka shi ba za ka ɓoye masa ba. Ma la yardihi min alqawl, na maganganun da Allah baya so, lokacin da kake ɓoyewa ka yi su, Allah yana ji. Na ayyukan da Allah baya so, lokacin da zaka ɓoye ka aikata, Allah yana ganin ka. Min tabri'atil jani, ta abin da ya shafi maganganun da mutane suke yi don su kuɓutar da mai laifi. Dan uwanka ya aikata aiki na laifi, ya yi sata, ka zo ka ce bai yi sata ba, ka laƙa ma wani, ka ce ba shi ya yi wannan satan ba, wani ne ya yi. Dan uwanka ya yi wani laifi, ya kashe wani, amma ka ɗauke masa laifin ka ce ba shi ya yi ba, wani ne ya yi. Shi ne kuɓutar da mai laifi.
Shi ya aikata laifin kuma kana ƙoƙarin ka kuɓutar da shi, ka nuna ba shi ya aikata wannan laifi ba. Saboda wa ramil bari'i bil janaya, sannan ka jefi wanda baya da laifi da laifi. Shi bai da laifi amma sai ka ce shi yayi. Da Allah subhanahu ta'ala ce yana jin wanda ke wannan faɗin wannan magana na ya ɗauke laifi ga mai laifi ya jefa ma wanda ba shi da laifi. Na ka ya aikata ba daidai ba, amma ka ɗauke wannan laifin ka ɗora ma wani, ka ce ba shi ne ba, ai ba shi ne ba, ai ga wanda ya daban. Wasu fi zalika bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, har ma a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda za su tashi su tafi su tattaka su je har wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna ƙoƙarin su kuɓutar da nasu mai laifi, su ɗauke laifi a kansa su ɗora ma wani. Ya fa'ala ma yubayyituhu, saboda su aikata abin da suka ɓoye, su zo su bayyana ma abin da suka ɓoye a lokacin. Faqad jama'u bayna iddati janayati, hakika masu wannan sun tara laifuka masu yawa, sun yi laifuka masu yawa. Mutumin da ke wannan walam yaraqubu rabbal ard, kuma masu shi ba su yi taka tsantsan da ainihin hattara da saba ma Allah ba, ubangijin sammai, ubangijin kasai wa samawati, al-muttali ala sa'irihi wa dama'irihi, al-muttali ala sara'irihi wa dama'irihi, wanda shi yana gani, yana leko, yana sane da abin da suka ɓoye na asirce-asircensu, na sirre-sirrensu. Allah ya sani duk wani abu na halitta na asiri wanda halittu suka aikata a ɓoye ko wanda wani ya aikata a ɓoye, Allah ta'ala yana gani. Da ma irin da abin da ke cikin zuciya wanda mutum ya ɓoye yake son yi bai gaya ma kowa ba, Allah ta'ala ya sani. Wali haza tawa'adahum bi qawlihi, saboda haka Ubangiji ya yi musu alƙawari ta cewarsa, wa kana Allahu bima ya'maluna muhita. Ai Ubangiji ta'ala qad ahata bi zalika ilman, Ubangiji ya kewaye sanin abin da suke aikatawa, ya kewaye abin da suke aikatawa ta iliminsa, ma'ana ya san duk abin da suke aikatawa, ayyukansu na maganganunsu da na gaɓoɓi. Wa ma haza lan yu'ajiluhum bil uqubati, tare da Allah ya san abin da duk mutane suke aikatawa, amma kuma ba tare da ya gaggauce musu azaba ba. Sai kana aikata laifi, Allah ta'ala ya ƙyale ka, ka yi yau, ka yi gobe, ka yi jibi, ka yi wata guda kana yi, wani lokaci sai ka ɗauro kai shekara guda kana yi, Allah ya ƙyale ka, bai tona maka asiri ba. Bal ista'anna bihi, Ubangiji na bin su a hankali, yana bin su a hankali, ba zai gaggauce musu uquba ba. Wa arada alaihim bitawbati, kuma ya bijiro musu da tuba. Ashe suna aikata laifi, suna aikata laifi, ka kwashe tsawon watanni ko shekara kana shan giya ko kana zina ko kana sata ko kana ƙarya, amma Allah ta'ala ba tare da ya saukan maka da wani bala'i ba kan wannan laifin naka, shi kana yi kuma ya ƙyale ka, kuma har ya bijiro maka da tuba, ya ce ka tuba, tuba, in ka tuba zan yafe maka dukkan wannan laifin naka da kai. Wa hazzarahum min al-israf, kuma Allah yana tsoratar da su, yana ainihin musu tsawa, kada ku tabbata kan laifi. Kai mai laifi da kake laifi, kada ka tabbata akai, tuba, in ka tuba zan yafe maka. Min al-israri ala zambi, na cewa kada su tabbata akan laifinsu, al-mujibu lil uqubati, wanda wannan laifin yana iya wajabta musu uquba al-baligha, wadda take ta kai matuƙa, zai ja musu azaba wadda ta kai matuƙar azaba, azaba wadda ta isa azaba. Saboda haka shi yasa Ubangiji ta'ala ce, ha antum haula, ya ku wa'annan da kuke tsayawa ku shiga ma masu faɗar ƙarya faɗa, masu faɗar ƙarya ku shiga musu faɗa, tare da cewa kun san faɗar da suke ta ƙarya ce, har ma ku dunguje musu laifin da suka yi, ku tura ma wanda ba su da laifi don suna naku, naka ne ya aikata laifi, amma sai ka zo ka ce ba shi yi ba, ka shiga masa, ka ce abokin faɗansa shi ne ya aikata kaza.
Saboda kada naka ya tozarta, kada ya kunyata, kar a ce yayi ba daidai ba. Allah ce to ko masu tsayawa ku yi faɗa ta ƙarya ga mutanen ku waɗanda suke cikin rashin gaskiya, jadaltum anhum. Allah ce to kun yi musu faɗa a nan duniya ko kun tsaya kun yi jayayya, kun tsaya musu a nan duniya ko a nan duniya kun tsaya musu kun ce ba su suka yi ba. Saboda haka naka shi ne ya kashe wani, amma ka tsaya ka ce a ba shi ba ne, ba shi ba ne, ba shi ya kashe shi ba, ai wani ya kashe shi. Ko ka tsaya akan ba shi yayi ba kuma shi yayi. Naka shi yayi sata kuma sai ka tsaya ka ce ai ba shi ya sata ba, ba shi ya saci wannan abu ba. Kuma tana ɗaurewa ka san shi yayi, amma dan dai kada ya kunyata sai ka tsaya ka ce ba shi yayi ba, amma ka ɗora ma wani laifi ka ce ai wani ne ya yi shi. Allah ce to kun tsaya musu nan duniya ko a nan duniya kun tsaya kun dunguje musu satar da suka yi kun ɗora mu wani, kun dunguje musu kisan da suka yi kun ɗora mu wani. Fil hayatid duniya, a rayuwar ku ta nan duniya kun samu damar tsaya musu ko? To fa man yujadilu Allah anhum yawmal qiyamati, to gobe alkiyama Allah zai musu hisabi, waye zai zo ya tsaya musu ce ba su yi ba? Allah ya fito da shaidar abin da ka aikata, gashi ka yi, kai kaza, kai kaza, ana maka hukunci. Allah ce to wa zai hito? Wane ne naka, wanne ne makusancinka wanda zai fito ya zo ya ce baka yi ba gaban Allah? Allah ce to gobe alkiyama fa wa zai zo ya tsaya masa ya ce bai aikata wannan laifin ba? Amman yakunu alaihim wakila, ko wane ne zai zama wakilinsa ran tashin alkiyama wanda zai hana Allah ya masa azaba? To saboda haka ai hubbukum jadaltum anhum, masoyanku kun tsaya kun musu jayayya a nan duniya ko kun ce ba su aikata kaza ba kuma su suka yi. Fi hadhihi alhayati dunya, a wannan rayuwar ta duniya, wa dafi anhum jidalukum, wa dafa anhum jidalukum ba'da ma tahzirun. Abinda suke jin wani ɓangaren abin da suke jin tsoro, tsayawar ku da jayayyar ku ta dunguje musu wannan abin da suke jin tsoro ko suna jin tsoro ya bayyana gaban jama'a ce su suka aikata sata. Kana jin tsoro ta bayyana gaban mutane a ce naka gashi shine ya aikata laifi kaza, ɗanka ko wanka ko kananka ko sauransu ko surukinka ya aikata laifi kaza, ka ce ai ba shi ba, dan kada ta bayyana gaban jama'a ce gashi ai ba daidai ba. Min al'ar, nau abin da yake aibi, abin da yake aibi ne ba a son a ce wani yayi. Wal fadihati, da abin da akwai kunyata cikin sa, ba a son a ce wani ya aikata kaza, cewa ya aikata kaza kunya ne gare shi. Inda alkhalqi, wajen mutane, zai ji kunya wajen jama'a. To fa ma za yughni anhum wa yanfa'uhum, to in ka hana ya ji kunya nan gaban mutane, amfanin me zai masa? To wa man yujadilu Allah anhum yawm al-qiyamati, ran tashi al-qiyama wa zai zo gaban Allah ya jayayya da Allah? Allah ya ce kayi, ga shaida ga komi, wa zai zo ce ma Allah a bai ba? Hina tatawajjahu alaihi hujja, lokacin da aka fuskantar da hujjoji akan aikinsa, ka aikata kaza a duniya ko ga hujja ga dalili ga dalili na cewa kai kai. Wa tashhadu alaihim alsinatuhum, kuma bayan haka nan halusunan su ma za su yi musu shaida su masu laifi. Saboda haka harshen ka ma sai ya faɗi ya ce eh lalle ni na aikata kaza, ni na aikata kaza. Kai da kanka za ka wa kanka shaida da harshen ka. Wa aidihim, da hannu, kai da kai sata duniya aka ce ba kai kai ba, aka laƙa ma wani, to ran tashin alkiyama hannayenka da kansu za su yi maka shaida su ce eh gaskiya ne, shi ya saci kaza, saboda mu ne ya sa lokacin da zai ɗauki abu, saboda haka mu ne muka ɗauko abu. Hannayenka sun maka shaida sai su suka ɗauko. Saboda haka wa arjuluhum, da kafafunka su shaida su ce ni mu ne ya tattaka da mu ya zo ya ɗauki kaza, mu ya tattaka da mu ya zo aikata kaza ba daidai ba. Saboda kafafunka za su yi maka shaida abin da ka aikata, bima kanu ya'malun, da abin da mutane suka aikata. Shi yasa Ubangiji ta'ala ce yawma izin yuwaffihimullahu dinahumul haqq wa ya'lamuna anna Allah huwal haqqul mubin. Ubangiji ta'ala ce yawma izin, wannan rana ta kiyama wanda dukkan halittu za su zo su tsaya gaban Allah ta'ala dan su fuskanci hisabi da sakamako, yuwaffihimullahu dinahumul haqq, Allah zai cika musu sakamakon sa na gaskiya. Yuwaffihimullahu dina, ma'ana sakamako, shi yasa ake kiransa maliki yawmiddin, Ubangiji mamallakin dukkan al'amuran ranar sakayya.
Shi sai yau mai a wannan ranar ta kiyama yuwaffihim Allah, Allah zai cika musu halittu dinahum, sakamakon su alhaqqa, wanda yake da gaskiya, sakamako ne na gaskiya wanda yake cike da adalci, ba zalunci, ba wanda za a zalunta. Duk abin da kaga an saka maka da shi, kai ne kai a duniya. Saboda haka wa ya'lamuna anna Allah huwa al-haqqul mubin. Wannan rana kowa zai san lallai Allah shine mai hukunci da gaskiya mabayyani. Shi yasa ce to man yujadilu anhum, wane ne zai tsaya musu ran tashin kiyama? Man ya'lamu sirra wa akfa, ya zo ya tsaya gaban wanda shine masanin abin da yake ɓoye da abin da ke sarari. Wa zai zo ya tsaya gaban Allah, Allah da ya san abin da ka ɓoye da abin da ka bayyana? Wa zai zo gaban Allah ya tsaya ce zai maka jayayya? Allah ce ka yi, mai shi ce a'a, ba ka yi ba. Wa man aqama alaihi min ash-shuhudi ma la yumkinu ma'ahu inkar. Wa man aqama alaihi, mutumin da aka tsaida masa min ash-shuhudi shaidodi, mutumin da ga shaidu nan daban-daban akan laifinsa, ma la yumkinu ma'ahu inkar, wanda wa'annan shaidu bai yiwa mutum yayi musu tare da su, bai yiwa kai musu. To haka kai da aka ce ka yi sata, hannunka ma hito ce ni aka miƙa aka ɗauko wannan kayan na sata da ni. Kafa ta ce ni, mu ne aka tattaka mu aka zo wajen da aka yi sata, mu aka tattaka mu aka zo. Mutumin da ya zina ya zai yi musu? Alhalin farji ma zai magana ce da ni aka yi, kafa su ce ni aka tattaka, hannu ce ni aka, baki ya ce ni aka yi magana da ni har ta kai. To waye zai musu tare da wayannan shaidodi? Wa fi hadhihi al-ayati al-irshad, malai ce a cikin wannan aya ko shiryarwa ila muqabalati baina ma yatawahhamu, zuwa ga fuskantar tsakanin mutumin da yake yana da ainihin ɗimuwa, yana da abin da yake ɗaure masa kai, wanda shi abin da damuwarsa, abin da a tashin hankalinsa min al-masalihid duniya, shine kawai ya samu abubuwansa na duniya, ya samu abin da zai masa amfani na rayuwar duniya kawai. Almutarattabati ala tarki awamirillah, wanda su ne za su ja masa son ya samu jin daɗin duniya, shine zai sa ya bar ababen da Allah ya masa umarni. Saboda yana son ya ji daɗin duniya, Allah ya masa umarni ya tsaya ga gaskiya, ya tsaya ga halal, sai ya bari, sai ya faɗa haram, saboda dai ya samu abin duniya, ya samu kuɗi, ya gina gida, ya sai mota mai tsada, ya sa kaya masu tsada, ya ci abinci mai alfarma, sai ya manta da umarnin da Allah ya masa cewa ya bar haram. Aw fi'lu ma manahihi, ko aikata abin da aka hana. Wa baina ma yafutu min thawabi akhirah, ta tsakanin abin da zai sa lada gobe alkiyama ta tsere mishi, ya zanto ya rasa ladan kiyama, ya rasa sakamakon gobe alkiyama. Aw yahsilu min uqubati, ko abin da zai ja masa ya tabbatar masa da uquba, abin da zai ja masa azaba. Fa yaqulu man amarathu nafsuhu bi tarki awamirillah amrillah, mutumin nan da rayuwarsa ta ainihin nuna masa ya yi watsi da umarnin Allah, ya bi son zuciyarsa kawai, wanda ke bin nafsul amarati bisu, yana bin rayuwa mai umarni da mummunan abu. Ha anta tarakta amrahu kaslan wa tafridan. Saboda haka rayuwa tana nuna maka cewa kai kan ka bar abin da aka yi maka umarni, ka ƙi aikata umarnin Allah, ka yi watsi da abin da Allah ya sa ka aikatawa saboda kasala da sakaci. Faman naf'u allazi anfa'ata bihi, menene amfanin da ka amfana da shi cikin watsi da umarnin Allah? Amfani ne ka samu? Wa ma za fataka min ath-thawab al-akhirati, to menene kuma ababen da suka tsere maka na lada? Ka san irin ladar da ta kuce maka kuwa? Wa ma za ta rattaba ala haza tarki min ash-shiqa, shin ka san abin da ya biyo bayan wannan watsi da umarnin Allah da kai na rashin daɗin kai, na rashin arziki, na tsiyar gobe kiyama, wal hirmani, na kuma ainihin harantawa rayuwarka ni'imar Allah ta aljanna, wal khiyana wal khaybati, da tabewa, wal khusrani, da asara. Wa kazalika idza da'atuhu nafsuhu, Haka mutumin da son zuciya ya kira shi, ya bi ainihin kiran da son zuciya ta yi masa, wanda ya bi son zuciyarsa, rayuwarsa kawai take son kaza, tunda rayuwarsa na so, shi ba ruwansa da haramcin abin, kawai zai yi. Ila ma tashtahi, zuwa ga aikaci abin da ke marmari kawai, mina shahawatin muharramati, na ababe wanda suke na sha'awa a ranar wanda kuma gashi na haram. Muna ganin nan za mu dakata da bargan zabarman Hausa saboda ƙarancin lokaci. Insha Allah sai ɓangaren zabarmanci kuma. Na.